Akwai maganganu da suke ta yawo yanzu, gaskiya an ta kiran sunana, ana tagging ɗina akan maganar da Dr. Bulama Bukarti yayi, wadda a ciki yake magana akan wani bill da suka yi sponsoring a 2014, wanda kamar yadda ya faɗa, ina kyautata zaton subuta harshe ne ko mantuwa, wato yake faɗa cewa kamar yayi sun yi wannan bill ne sun kai shi Kano da Kaduna, wato domin rama abin da Peter Obi lokacin da yana mulki. To maganan gaskiya, bincike wanda kowa zai iya gabatarwa zai nuna cewa akwai ko dai mantuwa ko ɗan adantaka a cikin abin da Dr. Bulama ya faɗa. Domin in ka duba date ɗin wannan takardar, wadda a ciki aka faɗi lokacin da suka kai wancan takarda Kano ɗin da Kaduna, za ka fahimci cewa Peter Obi ya riga ya bar mulki ga baki ɗaya a wannan lokaci 2014. Ga kwanan watan nan kamar kowa da kowa yake gani. Sannan in ka duba wannan labari, wanda kowa ya duba wayarsa yanzu zai gani, zai ga cewa magana ce akan Rochas Okorocha na Imo, ba ainihin Peter Obi bane ba na Anambra. Wannan adalci ne, wajibi sai mun tabbatar. Kuma ina kyautata zaton shi da kansa, wato idan ya yi bincike akan wannan, ina kyautata zaton a sati mai zuwa ko wani lokaci zai gyara wannan abu a matsayin shi na ɗan adam. Abu na gaba da ake ta jan hankali na akai, domin kusan fashin baki na jiya ya tattaɓa wasu daga cikin abubuwan da ne magana, kuma ya faɗi wasu opinions na akasin wannan abubuwan da kowane ɗan adam ya dama ya ɗauki abin da yake so ya faɗa, shine magana akan IPOB, IPOB da kuma sukar wato ɗaurin da aka wa Nnamdi Kanu, wanda Dr. Bulama ya ce an ji har Supreme Court. To farko dai ba je Supreme Court ba gaskiya, shi ma ina ganin wannan kamar subutar harshe ne. A iya Federal High Court aka tsaya, kuma Federal High Court abin da Peter Obi ya faɗa, wanda bayan Peter Obi Atiku Abubakar ma ya faɗi irin abin da Peter Obi ya faɗa. Menene yasa ba ma fito da abin da Atiku Abubakar ya faɗa? Wato mi magana. To amma ni na san cewa idan Atiku ya faɗa abu, Peter Obi ya faɗa abu, kuma ya zama dukansu ba daidai ba ne, to ba daidai ba baya zama hujja akan wani ba daidai din ba. Idan ya zama cewa abin da Peter Obi ya faɗa ba daidai ba ne, to dan Atiku Abubakar ya faɗi irinsa bai kamata ya zama hujja ba. Amma abin kira a nan shine, idan akwai wani namu wanda muke so shi ma faɗa haka, to ya kamata ma'auna, wato ma'auna maganarsa da irin ma'aunin da muka auna na Peter Obi. Wannan shine maganar gaskiya, wannan shine adalci, kuma ba alfarma bace ba, wajibi ne mu wannan. Idan ya ce abin da aka yi ba caye kuma kusan wato wai abin da aka yi ya soki conviction din, amma abin da ke cewa a fahimtar sa samar da adalci ta hanyoyi na samar da maslaha tsakanin su 'yan IPOB din masu rajin Biafra, yana ganin kamar kusan shi ne abin da ya fi zama maslaha, ba hanya ta ɗaure shi ko wani abu irin wannan ba. Ni da kai ban gamsu da wannan ba, domin za a iya yin biyan idan mutum ya fito ya abubuwan da in Nnamdi Kanu ya yi, lalle ya kamata ce a ɗaure shi. Ba rufa ido ba makauniyar soyayya muke ma wani ba, kawai magana ce ta larura ma. Kusan zaka iya cewa ka duba shugabancin nan, kana ganin cewa ga wanda ya fi dacewa ka zaɓa, ko kuma ni in zaɓa sakamakon abubuwan da na faɗa a baya kafin yanzu. So amma abin da Peter Obi yake faɗa shine a samar da maslaha ta yadda masu rajin Biafra nan za a yi wa mutane adalcin da a fahimtar sa shine maslaha, ba amfani da bakin bindiga ba. A arewa ko a nan arewa mun ga jama'a da dama, mutane sun fito sun ba 'yan Boko Haram wato amnesty, ko suna ganin cewa 'yan Boko Haram da kansu wato hanya ta samar da maslaha shi ne. Wannan fahimta ce ko akwai tashi. So wannan kina, amma in za mu yi adalci, shi Peter Obi da kansa bai taɓa goyon bayan 'yan IPOB ɗin nan ba. Hasali ma ya fito ya faɗa abin da suke yi ɗin nan na sit at home order da suke badawa a can wuraren South East ba daidai ba ne. Ya yi condemning abin, ya ce is criminal. Ga hujja nan shi ma a jiki za ku gani. Ina kira ga duk wanda yake cewa akwai akasin haka, ko ya ga Peter Obi akan greda ya ruguje masallaci, ko ya gan shi, ko akwai wani labarai a intanet wanda yake cewa ya ce 'yan arewa su rijista, shi ma ya saka wani abu irin wannan abin. Hujja ake amfani da ita, ba wannan ba. Sannan abu na gaba, magana akan Peter Obi da yake magana akan cewa zaɓen 2023 kamar wani yaƙi ne na addini ko religious war kamar yadda ya faɗa. Ya fito fili ya karyata wannan. Gashi nan a interview ya ce ba maganarsa ba ce ba, cloning aka yi. To muƙaddara ma maganarsa ce. Mu da kanmu anan abubuwa suna faruwa mu ce a yaƙin zaɓen wani jihadi ne ko na kamar jihadi ba shine religious war ba. Su ma yana da suke faɗa kenan. So ba magana ce ta abin nan ba. In Peter Obi da damuwarsa, a fito da ita. Ga damuwar shi nan, ba kariya za mu yi ba wallahi. In ya damuwa mu faɗa, In bai kamata ba, ko akwai wata abu da muka yi wata fahimta ta ba daidai ba, mu sauka daga kai. Amma wannan dai ba hujjoji ba ne, maganan gaskiya. Ko ni na sha fitowa in ce kaza jihadi ne, in muka ce kaza jihadi ne ko kaza wasu abu na irin wannan, ba shi yake nufin wani abu ba. Sannan kuma mutane 'yan siyasa ne, ba wasu mutane wai tsarkakakku ko wani abun nan ba, you know. Amma context da kuma magana akan track record ɗinsu, abin da suka yi na aiki wa jama'a, abin da suka yi na riƙe amana, abin da suka yi na wani abu wanda baya nuna rashin wariya, kamar yadda ne a bidiyo na gabata da ya gabata, ina ganin su ne abin da gaskiya ya kamata mu tsaya a kai. Su ne issues, ba sentiments ba da sauransu. Jama'a da yawa ta kira na akan wani. Shine an sata taƙaice. Idan akwai wanda zai gamsar da ni da hujjoji irin wa'annan, da Allah a bani, a shirye nake ko gobe in canza wannan abun nan din. Ba abu ne mai wahala mutum ya fahimci abu ba daidai ba, aka sami wani dalili wanda ya shi ƙarfi, ya sauka daga kan wannan kuma wancan, ba wani abu mai wahala a cikin.